Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, kuna na abin ku ba, wanda kenan yana nan, wanda ya tafi kuma ya tafi. Ban so in yi magana ba, saboda akwai wanda ya taɓa mini magana a DM. Na ce wannan rikici ya fi ƙarfin tunaninmu. To abin da muna gudu kenan ya faru yanzu. Abin da muna gudu kuma, waɗanda sun yi zanga-zangar lumana sun tsira, ba su tsira ba. Duk wanda na fita na ce ma 'yan arewa wai su fita, an cuce su, an yi kaza kaza. Ku ji tsoron Allah fa. Ni dai na riga zan faɗa yanzu nan kuma na faɗa. Ba zan fita ma kowa miƙa jini na ba. Bayan kuma su waɗanda muke neman su kawo mana canji suna na kwance a gidajensu, masu gadi na gadinsu, suna dukansu, 'ya'yansu suna barin ƙasa yadda suka ga dama. Idan za mu yi wannan yaƙi, ni mai tsayuwa a layin gaba ne. Allah na tuba, mun tara a radun wasu ballantana namu. Duk wanda ya san da ƙwansu da ƙwarƙwatansu, duk manya-manya da masu kuɗi da suna cikin, suna arewa da ƙasar nan baki ɗaya, in dai sun yadda za su fita da su da 'ya'yansu, to za mu fita. Amma in ba za su fita ba, yanzu wane ne na rashi? Ba talaka ne ba, ayasa. Ayya, jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Ba talaka ne na wahala ba. Bar ku ga na gama wannan abu, mutane da yawa za su rasa aiki. Saboda an ƙona kamfanin, wani ya ƙona shi talakan ne. Mu muna nan muna ta kashe kanmu, su suna nan suna ta neman ya za a yi masu ƙara raba mu. Don Allah, don Annabi, ina roƙon mutane ne. Ina roƙon mutane ne don Allah, don Annabi, mu kiyaye. Mu kiyaye. Zanga-zangan nan da an fara shi cikin lumana kaman wasa, to yanzu ya juya, ya zama tashin hankali na ƙasa baki ɗaya. Mutanen mu na ta mutuwa, kun ji ɗan mai kuɗi ɗaya ya mutu, ba ko ɗaya ba. Kuma bari ma in gaya muku wani abu. Kun san kan da an buɗe filin jirgin sama ana ce kuɗin jirgi ya yi tsada wani wani. Na rantse muku da Allah, kullum hakan nan suna fita a ƙasa. Ba muna gansa yanan gizo ba. Kullum. To yanzu ma da wannan rikici ya tashi da su da 'ya'yan na barin ƙasa. Saboda kar a tuhume su ba. Mu kuma muna nan sun bar mu mu kashe kanmu kawai. To barin gaya muku gaskiya, da masu kiran wai 'yan celebrity wa, ni ba celebrity ne ba. Ni ba ruwana ba, ba celebrity ne ni ba. Tuntunin na gaya muku, saboda ni ina faɗa nawa ne yanda ya kama, kuma su celebrity ba su fita kasuwa, ba su fita yawo, ni ina fita yawo abina. Da masu cewa celebrity su fita, wani wai 'yan fim su fito su yi menene, duk na ayasa, ayasa. Idan har masu kuɗi da 'ya'yansu ba za su fita ba, ni Amina ba zan fita ba. Mu yi ta yi zanga-zangan a yanan gizo a nan, ba zan fita ba, kuma ba zan shawarci wani ya fita ya yi wani zanga-zanga ba. Za a kashe mu ne a banza. Kuma ana amfani da mu ne ana kashe mu, su suna na kwance a ɗaki suna barin ƙasa. Wani na da rashi, kamfanonin da an ƙoƙona nan waye na aiki a wurin? Talaka ne. Ana gama wannan abun wasu za su rasa aiki, mene ya rage kuma? Kuma ayas. Jama'a, don Allah, don Annabi, mu daina sauraron masu ce mana fito a yi zanga-zanga. Musamman 'yan arewa, wannan zanga-zanga a yanzu haka ya fi ƙarfinmu. Ya fi ƙarfinmu. Akwai inda na gani wani babba ne a da ya yi shugaban ƙasa, ya ce duk rikicin da ya wuce awa 24 ba yi komai a kai ba, to da gwamnati, da hannun gwamnati a ciki. Ɗaya kenan. Na gani magana da Maitama Sule ya yi shekaru da yawa, ya ce shugabanci in har ba za a saka ƙa'ida da kuma bin doka da kuma bima jama'a kanunsu ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Yawwa. Sannan kuma yanzu ƙasashen waje su ma sun samu abin yi. Kada suna ga kayan suna ɓoye abin da na faru, abin da na faru ya riga ya bazu a duniya. Saboda haka don Allah, don Annabi, jama'a a kiyaye, a kiyaye.
A kiyaye to.